Bismillahirrahmanirrahim. Mata ko baiwa. Babi na uku. Ku yi min bayani kun fara kuka. Inna faɗuwa ta ne mun shigo gidanmu. Wajen wasan ko da guje-guje. Laure kallon Dije ta yi, ai dama na san ni ba ku girma kullum cikin guje-guje kuke. Yanzu ga abin da ya ja muku ta ji ciwo. Inna mun bari ba za mu ƙara ba. Allah ya sa to. Zama suka yi bisa tabarma da ke malale tsakar gidan. Laure ta ɗauko ma Dije filo ta jingina da shi. Ajiyar numfashi ta tuno abin da ya faru can baya ita da Ammar. Sunna kanta cikin ƙafarta ta tana rera kuka. Shi ne yanzu za a haɗa ta aure da shi. Mutum daga shi har matar shi suna matuƙar ƙyamar 'yan ƙauye. Ba su son mu'amala ta haɗa su da shi. Shi ne yanzu za a haɗa ta aure da shi. To wace irin rayuwa za ta yi gidan shi? Sannan wace irin rayuwa za ta yi a birni ba gaban innarta ko baffanta ba? Dije, da sauri ta ɗago fuskar ta ganin innarta. Ƙoƙarin goge hawayen fuskarta ta yi. Na'am inna, me kike baki yi bacci ba? Yanzu zan kwanta inna. Dije ki yi haƙuri kin ji ko? Ki daure ma zuciyarki ki amshi zaɓin da baffanki ya miki kin ji ko? Addu'a za ki dinga yi ya sa hakan ya fi alkhairi kin ji ko? Kar ki saka damuwa hakan Allah ya ƙaddara miki. Ke dai ki kasance mai biyayya abin da Allah ya ƙaddara ɗan adam ba shi musayar shi. Haka ne inna, insha Allah zan yi amfani da abin da kika ce, kuma zan kasance mai biyayya ga duk abin da kuka ce min. Yauwa Dije, Allah ya yi miki albarka. Ki yi addu'a ki kwanta. To inna sai da safe. Kwanciya ta yi ji ta inna ta gyara mata abin da ta lulluɓa. Sannan ta yi mata addu'a ta ja mata ƙofa ta fita. A haka har bacci ya ɗauke ta. Honey, jiyowa ya kalle ta kawai amma da ka kalli idon shi ka san akwai gajiya tattare da shi. Menene my Fina? Shagwaɓa fuska ta yi tare da kwantar da kanta bisa ƙirjinsa. Tana wasa da gashin da ke kwance luf a ƙirjinsa. Yunwa nake ji, kuma girkinka nake so yanzu ka dafa min. Kallonta ya yi, My Fina, ba ki tausaya min yanzu na dawo daga ofis fa. Shi kenan tunda ba za ka yi ba, ba sai ka kawo min wata magana ba bari na zauna da yunwar. Tashi ya daga jikinta ta koma wata kujera da ke nesa da Ammar. Dafa kanshi ya saboda ba ƙaramar gajiya ya yi ba yau a ofis, ga kuma yunwar da yake ji. Lemu kawai ya sha ya zauna ga kuma Fina ta sa mishi rigima wai girkin take so, kuma hankalin shi ya tashi, ganin yadda ta ɓata rai. Tashi ya yi ya nufi kujerar da take zaune. Haba my Fi, meye na fushi kin san ba na fushin ki fa. Ga kuma bebinmu me kike so na girka miki ne? Juyo fuska ta yi a yamutse, ka bar shi na fasa ci. Ta mai da kanta ta ci gaba da kallon talabishin. Haba Fi ki yi haƙuri kin ji ki daina ɓata ranki. Ki faɗi duk abin da kike so yanzu na shiga kicin na girka miki shi. Shinkafa nake so da miyar kifi sai lemu ɗin kukumba. Zaro idon shi ya yi komai ya tuna kuma ya ce an gama my Fi. Bari na je na canza kaya ko? Ok ka yi sauri fa domin bebinka tun ɗazu sai yawo yake min. Nufar ta yi ɗage rigar ya wacce dama ko ida rufe mata cibiyarta ba ta yi ba. Ya yi kissing ɗin cikin, cikin matuƙar farin ciki. My Fi ba za ki taya ni cire kayan ba kenan. My honey ba na iyawa, kai ma cire kayan sai na taya ka kamar dai wani ƙaramin yaro. Mai da hankalinta ta yi ga talabishin tana kallon wani shiri da suke. Ammar ɗaki ya nufa toilet kawai ya nufa ya watsa wa jikin shi ruwa, ko zai ji sauƙin gajiyar da ya yi. Yana fitowa wata t-shirt ya sa mai gajeren hannu, tare da wando three-quarter. Ya nufi kicin ya fara aikin da gimbiyar shi ta saka shi. Dije yanzu kina ganin za a raba mu shi kenan Dije? Ki tuna da irin ƙaunar da nake miki mana Dije. Ki je ki ce wa Baffa ba ki son wannan auren ni kike so Dije. Ɗago fuskar ta ta fara zubar hawaye ta fara yi mishi magana. Haba Habu, ka manta duk wani ɗa nagari yana son ya gama da iyayen shi lafiya? Ka manta su ne silar kawo mu duniya? Ko ka manta ba mu da wadda suka fi su a duniya? Su ne cin mu suturar mu komai namu. Biyayya kuma ya zama wajibi ga kowane ɗa ya yi ma iyayensa in har yana so ya gama da duniyar lafiya. Ba zan taɓa magana a kan wannan abin da Baffa ke niyyar yi wato haɗa aurena da Ammar jikan mai gari ba. Ba zan taɓa saka Baffa ya ji kunya ba, a kan alfarmar da aka nema gunsa ya ji kunya idon duniya. Zan amince na zauna da duk wanda Baffa ya zaɓa min. Shiru ta yi saboda kukan da ta ji yana niyyar zo mata. Shi kenan Dije, Allah ya tabbatar da alkhairi kin ji. Kin tunasar da ni abin da na manta domin komai ya samu bawa daga Allah ne. Sannan komai rubutacce ne daga Allah. Tun ran gini tun ran zane.
Allah ya sa hakan ya fi alkhairi Dije, ki yi biyayya da zaɓin Baffa, kin ji ko? Ki yi biyayya ga mijinki. Kin san dai yadda 'yan birni suke, su ma matuƙar ƙyamar 'yan ƙauye. Kamar mu, dole sai kin daure, kin ji ko? Ki kuma yi haƙuri, wata rana haƙurin zai zamo riba. Kowane yanayi kika tsinci kanki, kar ki kai ma kowa kukanki. Ki tashi ki yi alwala, ki yi sallah, ki kai ma sarkin sarakuna, wanda ba shi da abokin tarayya, mai sammai da ƙasai. Ki roƙe shi, zai yaye miki duk wata damuwa. Na gode Habu da wannan nasihar taka, kuma zan kasance mai amfani da duk abin da ka faɗa min. Kar ki damu Dije. Daga nan zan dinga yi miki kallon ƙanwa. Dama yau saura sati ɗaya na tafi birni karatu da na bari. Sai an yi maganar auren sai ga ma wannan abu. Zaro zoben da ke hannunsa ya yi. Dije, ga shi ki saka a hannunki, na san wata rana za ki tuno da ni. Ki yi min addu'a Allah ya bani mace kamar ki Dije, na tafi. Cikin sauri ya juya zai tafi. Da sauri ta miƙe, Habu ka tafi fa ka ce. I Dije. Cikin sauri ya kauce ya bar gun. Durƙushewa wajen ta yi tana kuka. Zoben da ya bata na azurfa ta saka hannunta, kuka kawai take. Ganin kukan bai yi ya sa ta ta miƙe ta nufi hanyar gida. Sai ta share hawayenta sannan ta yi sallama. Inna na ganin yanayinta ta san akwai damuwa. Dije, har kin dawo? Eh Inna, ga shi ta ce tana gaida ki. Tana ba ta ta yi saurin shigewa ɗaki, wani sabon kuka ya zo mata. Shi kenan yanzu an raba ni da Habu sai wannan ɗan wulaƙancin wanda ya raina mutum shi za a haɗa ni da shi. Anya Baffa ya san ko waye Ammar da yake ƙoƙarin haɗa ni da shi kuwa? Dije, da sauri ta fara ƙoƙarin goge hawayen fuskarta, amma ta makaro. Baffa ya riga ya gani hawaye da ke zuba a fuskarta. Baffa, ka yi haƙuri, ban ji shigowarka ba ne. Daga nan ba ta sake magana ba. Duƙar da kanta ta yi domin da ta kuskura ta ƙara wani furucin kuka ne zai biyo bayan hakan. Dije, me kike ma hawaye ne, kuma wane tunani kika tafi har na shigo na ɗan jima ba ki sani ba? Babu komai Baffa. Dije, ban san ki da ƙarya ba. Shi ne yanzu za ki fara yi min shi kenan. Juyawa ya zai bar ɗakin, da sauri ta taso daga gadon Innar ta durƙusa kusa da Baffa. Don Allah Baffa na ka yi haƙuri, zan faɗa maka abin da nake ma kuka. Shi kenan Dije, ina jin ki. Dama Inna ce ta aike ni gidan Kyauta mai magani na amso mata maganin zazzaɓi. Shi ne muka haɗu da Habu ya yi min bankwana da nasiha a kan auren da za ka haɗa ni da jikan mai gari. Daga nan ta sunkuyar da kanta saboda zuciyarta da ta ji tana yi mata zafi. Dije ɗago fuskarta, na'am Baffa. Ba kya son wannan auren da zan cika alƙawarin da na ɗauka ko? Shi kenan Alhaji Kabir da ya zo zan faɗa masa wannan abu ba zai yiwu ba. Da sauri ta ɗago fuskarta, a'a Baffa, kar ka ce haka. Ba na so ka kasance ƙaramin mutum mai karya alƙawari a rayuwa. Na yi maka alƙawarin ba za ka sake ganin ɗigon hawayena a kan wannan lamarin ba Baffa. Murmushi ya yi. Allah ya yi miki albarka Dije. Amin Baffa na. Zaune yake cikin wani falo yana duba wata jarida. Sanye yake da gilas, da gani medical glass ne mai ƙara ƙarfin ido. Wata mata ce babba ta shigo falon hannunta riƙe da wani bawul rufe. Sallama ta yi sannan ta samu guri ta zauna. Uwar gida sarautar mata. Abban Ammar kenan. Ko ba haka ba ne? Mamar Ammar da Aisha da Fatima. Murmushi kawai ta yi ta buɗe bawul ɗin, ƙamshin dambun naman kaji ya gauraye falo. Abban Ammar, ga dambun nama ya kammala fa. Ai tun kafin ki shigo na ji ƙamshin ya isar min hanci. Jawo bawul ɗin gaban shi ya sa spoon ya ɗebo ya nufi bakin shi. Kai, ya yi daɗi sosai. Har gobe ina alfahari da ke a ɓangaren girki. Shi ya sa ba na iya cin girkin kowa sai na matata. Dariya ta yi tana matuƙar yadda mijinta ko da yaushe tun aurensu. Ko da yaushe cikin yaba mata yake. Duk shekarun da suka yi tare. Bayan ta gama ya kammala ne kallon shi ta yi. Abban Ammar, kwana biyun nan ko mun yi magana da Ammar ko? Yanayin shi ya canza, da gani yana cikin damuwa. Yau kusan wata ɗaya kenan tun ranar da ya ce min yana aiki, har yanzu bai sake kira ba ni ma. Abban Ammar, me Ammar ke nufi? Yana neman ya maida mu ba iyayensa ba. Matar shi ta fi mu muhimmanci. Abban Ammar kuka ne ya kubce mata. Naja'atu, ki yi haƙuri ki daina kuka, kin ji ko? Ni ma kaina ina mamaki da wannan sauyawar hali ta Ammar. Wai Ammar ke gudun mu, amma na san abin yi. Gobe insha Allah za ni gida akan maganar alƙawarin da muka yi da Malam Ibrahim akan auren Ammar ɗin. Ba zan dawo ba sai an ɗaura aure, sannan na kira shi ya zo ya tafi da matar shi. Shi kenan Abban Ammar, Allah ya sa hakan ya fi alkhairi. Amma Abban Ammar, ina cikin damuwa. Halin da Ammar ya canza kwata-kwata kamar ba Ammar ba. Yanzu baya sauraron maganar kowa sai ta wannan matar tashi. Kar ki damu, komai zai wuce kamar ba a yi ba.
Allah ya sa, amin Naja'atu. Inna, kawo na ƙarasa miki girkin. Kallon fuskar ta tai ta ga babu alamun damuwa tattare da ita. Amma sai ta ce, a'a Dije, na ga baki jin daɗin jikinki shi ya sa na fito nake yi. Inna, na warware fa, dama kaina ke yi min ciwo kuma ya daina yi min. Kwata-kwata yanzu ma. Shi kenan, Allah ya sawwaƙa, ina fatan kin fidda dukkan wata damuwa da ke ranki akan wannan lamarin auren. Addu'a kawai za ki ci gaba da yi, kin ji Dije? Insha Allah Inna, dama tun jiya da muka yi magana da Baffa na yi masa alƙawarin ba zan sake damuwa akan hakan ba. Komai ya faru da bawa rubutacce ne daga Allah. Yawwa Dije. Inna, ki koma ki zauna, ni zan ƙarasa girkin yanzu. A'a Dije, Allah Inna zan ida. Hakan ta rarrashi innarta ta koma bisa tabarma, ita kuma ta fara iza wutar girkin da innar take yi. Tana cikin sharar gidan ta ji sallamar Laure. Cikin fara'a ta ɗago fuska. Laure, har kin dawo daga gidan Yaya Hassatun? I, yau da safe na dawo, na gaji, na yi kewar innarmu da yake shi ya sa na taho. Can kuma ta canza fuska. Ko da yake ke kin kusan tafiya ki bar ni, ashe Ammar za ki aura ɗan gun Kawu Kabir. Dije ya canza fuska ta yi. Kama hannun Laure ta yi suka nufi ɗaki. Zaunar da ita ta yi bakin gado. Laure, wallahi ko kaɗan ba na son auren Ammar saboda na tsane shi, sannan kuma ina tsoron tunkarar zama a gidansa. Saboda irin wulaƙancin da za ni fuskanta. Kina sane da irin yadda halinsa yake. Sannan kuma kin san yadda matar shi take. Duka suna ƙyamatar mutanen ƙauye fa Laure. Wacce irin rayuwa zan yi Laure? Ki faɗa min, ni ma ban san da maganar ba. Sai Baffa da ya faɗa min sadda Habu ya aiko kirana. Sannan ya sanar da ni alƙawarin da suka yi da kawunki. Laure, ba zan iya ba Baffa na kunya ba, ko kuma ya shiga sahun mutane masu karya alƙawari. Na amince da wannan abu, Allah ya tabbatar da alkhairi. Murmushi ta yi ma Laure wadda da ka kalla ka san don dole ta ƙaƙaro shi, amma bai kai zuciyarta ba. Laure kallon Dije ta yi. Dije, ni ma babu abin da nake tunani kenan. Tunda na ji maganar a wajen Inna wai za ki auri Ammar. Mutum da ya tsani duk wani ɗan ƙauye. Ga shi ke kusan karo biyu kuna yi da shi duk ba ki ji daɗin hakan ba. Ina da an ce za ki yi rayuwar aure da shi Dije? Ya kike tunani? Kuka za ta fashe da shi da yake Laure irin masu saurin kukan abin kaɗan zai saka ta kuka. Da sauri Dije ta riƙe ta, tana girgiza mata kai. Kar ki yi kuka kin ji aminiyata. Addu'a za ki min Allah ya tabbatar da alkhairi cikin wannan abin. Ni ma na daina kuka saboda kuka babu maganin da zai yi mana sai addu'a kin ji. Ƙawaliyar Roman Jaɓa. Da dariya ta idar da maganar ta kama kafaɗun Laure. Abin da zai sa ta dariya ta yi wato amaryar Amadu Amadu. Kai ta Amadu ba da kanki a sare ki je gida ki ce masu Hajjo ya faɗi. Da dariya ta biyo ta har waje tsakar gida. Suka fara zagayewa Inna kallon su ta yi. Laure, wai sai yaushe za ku girma ne kuna abu kamar ƙananan yara? To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na.